أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الصلاة والسلام على سيد الأولين والآخرين المبعوث رحمة للعالمين على آله وصحبه أجمعين. Yau muna 3 ga watan Zulhijja, hijiran Sayyidina Rasulullahi sallallahu alaihi wasallama 1446. Muna cikin kwanuka masu daraja masu tsada, wanda ya daidai da 30 ga watan 5 miladiyar Annabi Isa alaihi salam 2025. Za mu ci gaba da karatunmu a inda muka tsaya. A makon da ya gabata mun tsaya inda muke faɗin irin gwagwarmaya da wahalhalu da magabata suka sha. A lara asihim shugabanmu wanda shine muke tattaunawa dangane da rayuwan shi sallallahu alaihi wasallam. Wannan annabi namu wanda ya ba da ya lahiya da rayuwan shi da komai nashi don samun tsiranmu sallallahu alaihi wasallam. Mun tsaya inda muke ambaton yadda mutanen Makka suka samu damuwa dangane da wannan addini, inda sun je sun sami baffan Sayyidul Wujudi sallallahu alaihi wasallam, Abu Talib kenan, suka nemi da ya ba su ya hana Sayyidina Rasulullah sallallahu alaihi wasallam abin da yake kira zuwa gare shi. Ya musu maganganu masu daɗi, ya sallame su, bai amsa musu ba, bai yadda akan haka ba. Suka dawo karo na biyu, suka yi mai maganganu na tsoratarwa da razanarwa, wanda ya kira manzo Allah sallallahu alaihi wasallam, ya nemi manzo Allah sallallahu alaihi wasallam da ya bari. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce mai ba zai dakata da wannan al'amari ba, kamar yadda malamai suke kawowa cewa yana faɗa mishi cewa ko da za a sa rana a hannuna na dama, a sa wata a hannuna na hagu, to ba zan bar wannan al'amari ba na isar da saƙon Allah subhanahu wa ta'ala. Don haka shi ma ya goyi bayan manzon Allah ya ci gaba da abin da yake na isar da saƙo. Wanda suka yi dawowa na uku shine suka nemi su ba da canji, sun zaɓo mafi kyau a cikinsu suka kawo don su yi canji da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, tare da cewa su da kansu ko da baki bai faɗa ba, amma zuciya dai ta san babu wani a cikin halitta kaf da za a yi canjin manzon Allah da shi sallallahu alaihi wasallam. Inda kakan nasu shi ma a yi baffan na manzon Allah sallallahu alaihi wasallam bai goyi bayan su akan wannan al'amari ba, wanda shine zai haifar da abin da zai biyo baya nan gaba, wanda za mu ji na hana mu'amala da su da hana siya da siyarwa ma dangin su manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. To a cikin wannan yanayi an sha wahala matuƙa. Bayan tsanantawa kayan da muka faɗa da aka yi ta manzon Allah sallallahu alaihi wasallam da cutarwa iri-iri, har ta kai ma Abubakar ya taɓa fitowa ya ga an ci kwalan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, an shaƙe wuyan shi. Tare da manzon Allah duka ga yanda muka sani yana da ƙarfin da zai iya faɗa da su, amma don ya ba mu wani karatu na cewa al'amura akan fara su ne a hankali. Ko da kana da ƙarfi, kana da halin da za ka ƙwaci kanka, to amma kuma kana buƙatar lallaɓawa don ka isar da saƙonka. Abubakar ya zo ya samu manzon Allah a wannan yanayi, shi ke tura kafirin yake cewa a taktuluna rajulan an yaqula rabbi Allah. To wannan yanayi annabi ya sha wahala matuƙa, a sa ƙaya a hanya, a sa mai mahaifar raƙumi, a yi mai nau'i kaza, a yi mai nau'i kaza na cutarwa. To amma da aka ga baffan shi ya tsaya akan bai yadda a cutar mashi da ɗan ɗan uwa ba, ‘yan uwa makusanta na gari sun tsaya dangane da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, to sai suka dawo cutar da kuma sahabban shi, musamman raunana daga ciki. Duk da yake daga cikin wayanda ma ba raunanan ba, wanda suna da dangi kuma suna da ƙarfi, su ma ɗin an taɓa su. Abubakar As-Siddiq Allah ya ƙara mishi yarda, wanda ya taɓa fitowa yake cewa manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, ya Rasulullahi, mu fita mu je cikin jama'a. Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce a'a, ba mu da yawa, inda lokacin ba su da yawa ɗin, su kaɗan ne.
Abubakar ya matsa aka fita, aka zo cikin jama'a, manzon Allah sallallahu alaihi na ciki. Abubakar ya fara huɗuba wanda ake cewa ita ce huɗuban farko da wani yayi a wannan addinin namu na musulunci, na tallata addinin musulunci, wanda shi ya haifar da aka zo irin su Amir ibn Rabi'a suka zo suna dukan Abubakar sai da suka mai jina-jina, aka ɗauke shi da tsammanin ma ba zai rayuwa, radiyallahu anhu. Aka tafi da shi gida, wanda wasu malaman tarihi na rawaito cewa Abubakar a wannan yanayin ya suma bai farfaɗo ba sai yamma. Da ya farfaɗo, abin da ya fara cewa mahaifin shi na gurin, mahaifiyar shi na gurin, Ummu Ruman, Ummul Khairi afwan, mahaifiyar shi Ummul Khairi tana gurin, mahaifin shi Uthman ma'ana Abu Quhafa Allah ya kara masa yarda yana gurin. Amma abinda Abubakar ya fara tambaya shine yaya manzon Allah yake sallallahu alaihi wasallam, wanda ya haifar da har mahaifin ya ji bai ji daɗi ba, baffan shi na gurin ya ji bai ji daɗi ba, wanda bayan sun zo sun ije shi sun koma sun samu inda suka yi wannan aika-aikan suna gaya musu abin da kuka yi ma Abubakar lallai in ya tabbata ya rasu to ma sai mun kashe Amir ɗin nan, ba za mu yadda ba. To Allah kuma ya sa da ya tashi, amma da ya tashi shi ba ta kan shi yake ba, yaya manzon Allah yake sallallahu alaihi wasallam. Wannan abin haka ya gangaro mu musamman raunana daga cikin sahabbai sun sha wahala matuƙar wahala, irin su Bilal ibn Abi Rabah Allah ya ƙara masa yarda, wanda ya kasance cikin wa'inda an azabtar da su, akan fito da su a sa su, an san irin zafi na yanayin garin Makka, musamman kuma ya zama lokacin zafi din ne. Haka za a zo a shanya mutum a dutse, zafin dutsen ya ishe shi kawai musiba, sannan a ɗauki wani dutse a ɗora mai a ƙirji. Ana wahalarwa, ana azabtarwa, amma manufa kawai ana so ya kafirce, ya ridda, ya bar addinin da ya shiga na musulunci ɗin nan. Amma Bilal ba abin da yake fitowa bakin shi sai ahad ahad, ambaton Allah kaɗai yake. Har shi ne sai da ta kai ma Abubakar As-Siddiq Allah ya ƙara mishi yarda, wata rana ya zo wucewa ya ga irin halin da Bilal ke ciki na wannan musiba da wahala da irin azaba da ake mashi, sai ya roƙi cewa shi yana buƙatan a sayar mai da shi ya biya kuɗin. Bayan ya yi musu nasiha cewa su ji tsoron Allah akan wannan azabtarwa da suke ma wannan bawan Allah, suka nuna ai kayansu ne, wannan addini ba za su yadda da shi ba. Ya ce to in haka ne ku faɗa mun kuɗin shi in biya. Suka faɗi kuɗi suna ganin sun tsawwala, Abubakar kuma ya biya. Wasu malaman tarihi kuma suna kawo cewa Abubakar ya gaya musu yana da wani bawa ne shi ma ƙaƙƙarfa ma'aikaci, su ba shi Bilal ya ba su wannan. Suka yadda, Abubakar ya amshi Bilal ya ‘yanta shi, sannan ya samu sauƙi daga wannan hali na musiba. Hakanan za ka samu irin su Suhaib Ar-Rumi Allah ya ƙara masa yarda, wanda shi ne ma mutumin da lokacin da Sayyidina Abubakar Allah ya ƙara, a Sayyidina Umar Allah ya ƙara mishi yarda, aka shahadantar da shi kafin ya koma ga Allah, to shi ya ce ya limanci kafin musulmai su fitar da wanda zai zama khalifa ya jagorance su. To wannan Suhaib ɗin ya sha wahala shi ma matuƙa, yana cikin wa'inda za a fito da su a shanya su, rana na dukansu, ga zafin rana na dutse a bayansu, sannan kuma ga dutse an ɗora musu a jiki shi ma. Sun sha wahala, an azabtar da su mummunan azabtarwa. Sannan ba za ka mance da irin su Ammar ba da mahaifansa, Allah ya ƙara musu yarda. Mahaifin Ammar Yasir da mahaifiyar Ammar, sai da ta kai ma mahaifiyarsa ita ce wacce ake cewa shahidiya ta farko a cikin wannan musulunci, wanda Abu Jahal ya harbe ta saboda ta faɗa mai magana mara daɗi. Ta sha wahala, sun azabtar da su matuƙar azabtarwa, wanda har ta kai ma shi Sayyidina Ammar ɗin Allah ya ƙara masa yarda, ya ga ga abin da ya faru da magabata iyaye, an shahadantar da su, sannan shi kuma ga halin da yake ciki na azaba na musiba. Suka ce har sai ya zagi manzon Allah ko sai ya faɗi magana mara daɗi dangane da Sayyidina Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam. Wahala da azaba ta sa Ammar ya faɗa kalma mara daɗi din.
Bayan ya faɗa, sannan suka sake shi, ya zo gurin manzon Allah sallallahu alaihi wasallama hankalin shi a tashe. Ya Rasulullahi, kaji kaji ga abin da ya faru. Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce, sanda ka faɗa ya kaje? Ya ce, wallahi zuciya na cike da imani ya Rasulullahi. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce mai shi, in sun maimaita yin maka haka, kai ma ka faɗi abin da ka faɗa. Sai gashi Allah ya saukar da aya cewa illa man ukriha wa qalbuhu mutma'innun bil iman. Aka nuna abin da ya din ba laifi ba ne, saboda ya faɗa ne ba a cikin son ran shi ba, a cikin tilasci ne yayi. Wanda daga baya za mu samu a hadisi Annabi sallallahu alaihi wasallam da kanshi yana faɗa cewa an ɗauke alƙalami ga al'umman shi dangogi guda uku: alkhada wan nisyan wa mastukrihu alaihi. Abinda mutane suka yi da kuskure, duk abinda ɗan adam a cikin wannan al'umma na manzon Allah sallallahu alaihi wasallam yayi, rufi'a an ummati thalas ɗin nan, alkhada, abinda suka yi da kuskure, Allah ba zai kama su da wannan laifi ba. Wanda Qur'ani ma ya faɗa, Allah yana laƙana mana kuma bayan ya amsa mana cewa mu faɗi rabbana la tu'akhizna in nasina aw akhtana. Sannan annisyan, abinda mutum yayi da mantuwa, shi ma Allah subhanahu wata'ala ba zai kama bawa da wannan laifin ba. Kuma wannan ba haka aka yi mu'amala da mutane ko al'umman da suka zo kafin mu ba. A'a, mu Allah yana haka da mu ne saboda mene? Saboda mu al'umman sayyidina Rasulullahi ne sallallahu alaihi wasallam. Shi kuma kullum ɗan adam yana cin arzikin babba in yana tare da babba. Duk sanda ya zama kana tare da wani mai daraja, to kai ma sai darajan ta yi ma na so ta sauka zuwa gare ka. Don haka mu muna tare da rahama ne ga halitta duka baki ɗaya. Wa ma arsalnaka illa rahmatan lil alamin, a cikin mu yake, shine annabin mu, shine jagoran mu. Don haka wannan rahamaniyar sai ta sa har abubuwan da al'umman baya aka sa musu na shari'a, mu sai aka sauƙaƙa mana. Don haka Allah subhanahu wataala ya mana wannan sauƙin, ba wai dan mu mu din ne ko kuma dan mun zuwa ƙarshen al'umma bane, a'a, dan mun zama al'ummar rahama ne ga halitta baki ɗaya sallallahu alaihi wasallam. Sannan wa mastukrihu alaihi, da abin da aka tilasta mutum akai, abu ne ba ka so, zuciyanka ba ta yadda da shi ba, amma aka tilasta ka dole ko ka yi ko ka rasa rayuwanka, shikenan. In dai zuciyanka da cikan imani, ba laifi. In ka ga dama ka ɗauki rukhsa, ba laifi, ka yi, ka ci gaba da kuma rayuwanka, kai ta tuba ma Allah subhanahu wataala, Allah kuma ya yafe, in ji Annabi sallallahu alaihi wasallam. Ba za a rubuta ma laifin ba. Amma in mutum kuma ya ga zai riko da azima, shi yana ganin cewa zai sumudi akan abin da ya yi din, shikenan. Saboda ai mahaifan Ammar, Allah ya ƙara musu yarda, ai sun tsaya din har sun samu kuma shahada. Shi kuma Ammar ɗin gashi ya faɗa, kuma Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce in sun sake ya sake, sallallahu alaihi wasallam. Haka suka sha irin wannan wahala, matuƙar wahala. Sannan akwai irin su Ibn Fuhaira, wanda su ma sun sha irin wannan wahalan, wanda za ka samu dai da yawa daga cikin sahabbai, musamman raunana daga ciki ɗin, sun sha wahala, matuƙar wahala, an azabtar da su matuƙar azabtarwa. Don haka wa'annan mutane wanda ba za mu tsaya bibiyan abubuwan haka da yawa ba, amma dai a taƙaice ga wa'annan. Amma in ka kuma kusan duk sahabban za ka samu sun sami irin wannan jarabawa na wahalhalu, wanda kuma a wannan lokacin kwata-kwata sahabban ba yawa suke da shi ba, su 'yan kaɗan ne kuma an san su, amma kuma ba wanda aka ɗaga ma ƙafa ya sha ruwa a cikinsu. Mu yanzu addini ya zo mana ne arha garaɓasa, amma kuma har da haka ba ma iya tsayuwa mai abin da suke yi na aiki na yaɗa addinin, na isar da saƙon sayyidina Rasulullahi din sallallahu alaihi wasallam, wanda ka inda muka faɗa Abubakar tun ran da ya amshi la ilaha illallah ya zama shi ma mai ƙoƙarin ya zai yi ya isar ma wasu da la ilaha illallah. Wanda in ka samu mutane 10 da ake ce ma mutum 10 da Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ba su aljanna a tare a lokaci ɗaya, za ka samu da yawa daga cikinsu, kusan rabinsu 10 nan Abubakar ne ya shigar da su cikin musulunci radiyallahu anhu. To kuma duka sahabban za ka same su kusan duka Ba su da aiki da ya wuce ya za su yi su isar da saƙon da suka sama. Don haka wannan wahalan da suke ta sha duka bai zama wani abu da zai tare gabansu ba, bai zama wani abu da zai hana su cewa su cigaba da addinin su dawo su janye su koma addinin iyaye da kakanni ba. Don haka sun sha wahala matuƙa, kuma duk abin da suka sha na wahala shi mai gidan namu, shugaban namu Sayyidina Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam ya sha ninke-ninken abin da suka sha. Don haka a cikin wannan yanayi ne da yanayi tsanani ya tsanani, tsanani ya tsanani, sai ya zama an yi abin da za a sauƙaƙa ma wasu daga cikin raunana ɗin su ɗan samu wani irin ɗan sassauci. Shine Sayyidina Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam a shekara na 5 kenan da zuwan musulunci, sai Sayyidina Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam ya ɗibi wasu daga cikin sahabbai, mutum 15, biyar mata, mutum 10 maza, ya tura su su tafi Habasha hijira. Wannan shine hijiran farko a musulunci. Duk da hijira dama sunna ce ta annabawa, in kana bibiyan tarihinsu za ga annabi ya zauna a kaza ya koma kaza, ya zauna a Sham ya koma Masar, ko ya zauna a yanki kaza ya koma yanki kaza, da yana yankin Iraq ne yanzu ya koma yanki kaza ya ƙara rayuwa. Duka dai annabawa kusan duk za ka same su akwai hijira a cikin al'amuransu. Wanda shi ma sayyidina Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam nan gaba za mu ji yanda zai hijira din. To yanzu sai ya ɗibi wa'innan raunanan ya sa su su yi hijira. Kuma abin mamaki, a cikin wanda suka yi hijira ɗin nan har akwai a mata guda 5 ɗin nan, ɗaya daga ciki 'yar Sayyidul Wujud ce sallallahu alaihi wasallam, wacce take aure da Sayyidina Uthman, Allah ya ƙara musu yarda, ma'ana Sayyidatuna Ruqayya radiyallahu anha wa ardaha. Haka suka yi hijira suka tafi can. Bayan sun tafi aka ci gaba da zama cikin wannan hali, wanda suka yi saura suna nan, don lokacin mutane 30 da 'yan kai ne suke musulunci kwata-kwata gaba ɗaya musulmai ɗin. To ana cikin wannan yanayi, bayan wayannan sun tafi can sun yi hijira, suka je can su kuma suka yi karo da abubuwa su ma marasa daɗi na baƙunta da canjin yanayi da canjin guri, ya zama dai an bar wani wahalan kuma an shiga kuma wani irin rayuwan daban har yanzu. Don mu gane addinin nan bai zo mana wanda suka tsaya suka tsayu a kan shi ba su same shi cikin sauƙi ba. To a wannan yanayin shine kuma sai ya zama Allah subhanahu wa ta'ala ya ƙaddara abin da ya ƙaddara, ya shirya abin da ya shirya a cikin wannan shekara na 5 ɗin. Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam da ya ga abu ya yi abu, tsanani ya yi tsanani, sai ya zama yana addu'a, yana roƙon Allah subhanahu wa ta'ala cewa Allahumma a'izzal islama bi ahabbil umaraini ilaika, ko bi ahadil umarain. Allah ka buwayar da wannan musulunci, Allah ka ɗaukaka wannan addini naka na musulunci da ɗayan cikin Umar guda biyu, ma'ana ko Umar ibn al-Khattab ko Amr ibn Hisham, ɗayan biyun nan Annabi sallallahu alaihi wasallam yana roƙon Allah, Allah ya ɗaukaka musulunci da shi. Domin su biyun wasu mutane ne wanda suna da ƙarfi matuƙa na faɗa a ji a garin Makka. Ba shugabanni ba ne, amma shi Umar ibn al-Khattab mutum ne jarumi, sadauki, ƙaƙƙarfa kuma mai zafi a ɗabi'a, kuma irin waɗannan mutanen ana shakkansu. Shi kuma wancan Amr ibn Hisham, Abu Jahal, mutum ne shi kuma wanda yana da wadata, sannan kuma ya san bakin shi, ko munafiƙi ne. Yanzu nan sai ya haɗa ma abin da zaman gari zai gagare ka. To don haka duk wanda ya samu a ciki, to za a samu wani dama na samun sauƙi da kuma ƙara iya tallata wannan addini. To Allah subhanahu wa ta'ala ya sa bayan shi sayyidina Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam sayyidul wujudi ya yi wannan addu'a, kuma Allah ya amshi addu'an sayyidina Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam, sai zama musuluntan nashi ya zo da wani irin nau'i na shimfiɗa. Wani irin shimfiɗa ne? Shine musuluntan Hamza radiyallahu anhu. Sayyidina Hamza Allah ya ƙara masa yarda, baffa ne a gurin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Kamar yadda a karatukanmu na baya mun faɗa cewa manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya fara wannan kira, ya samu akwai 'yan uwan mahaifin shi wanda suka yi saura suna raye. A cikin maza akwai saura mutum huɗu. Hudun nan da suka rage 'yan uwan mahaifin manzon Allah ne sallallahu alaihi wasallam, akwai Abu Lahab la'anatullahi alaihi, akwai Sayyidina Abu Talib mahaifin Sayyidina Ali radiyallahu anhuma, sannan akwai Sayyidina Hamza wanda shine muke magana, za mu magana yanzu akan musuluntan shi, sannan akwai Sayyidina Al-Abbas wanda shi Allah ya tsawaita rayuwar shi ma har Sayyidul Wujudi sallallahu alaihi wasallam ya intiqali ila rafiqil a'la ya bar shi a raye. Wasu malamai suna kawo cewa biyu sun musulunta, biyu ba su musulunta ba. Suna kawo Abu Lahab da Abu Talib cewa wai ba su musulunta ba, sannan Sayyidina Hamza da Sayyidina Abbas sun musulunta. To amma dai mun koma mu a fahimta da magabatanmu suke kai, Allah ya ƙara musu yarda, shine Abu Talib irin hidima da ya tsaya yi cikin kare Sayyidina Rasulullahi da irin gwagwarmaya da ya yi cikin tsayuwa tare da Sayyidina Rasulullahi, da maganganun ma da za ka samu ana rawaita ya faɗa cewa dangane da Annabi sallallahu alaihi wasallam, walaqad alimtu bi anna dina Muhammadin min khairi adyanil bariyati dina, da makamantan wa'annan abubuwa wanda ya yi wa an rawaici waƙe-waƙe da dama dangane da abubuwan da yake faɗa akan Sayyidina Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam. To ko da hadisai ba su inganta ba na cewa Sayyidina Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam ya je ya bashi la ilaha illallah bayan ya koma ga Allah da makamantansu, to wannan hidima dai muna sa ran ba zai zama ya yi irin wannan ɗawainiya da wannan hidima ya tafi a banza cikin janabin Sayyidina Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam ba. Domin ya so Annabi so na gaske da gaske, ya tsaya tare da Sayyidina Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam irin tsayuwan da mutum yake yi da rayuwan shi. Don haka mu abinda muke gani shine Annabi sallallahu alaihi wasallam ya samu guda huɗu. Ɗaya ya tabbata ɗan wuta ne don ya nuna ƙiyayya da adawa da cin mutunci ga janabin Sayyidul Wujudi sallallahu alaihi wasallam, kuma ya sa a yi shi ma. Ɗaya kuma ya tsaya wajen kare Sayyidina Rasulullahi da tsayuwa cikin al'amarin Sayyidina Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam, har ya zama ma shekaran da ya rasu da aka rasa shi musulmai sun shiga damuwa matuƙa, bal Sayyidina Rasulullahi ma da kanshi sallallahu alaihi wasallam ya samu damuwa akan wannan rashi na baffa nashi, duk da yake rasuwan ya zo kusa kusa da nashi da na iyali sai da tuna Khadija, Allah ya ƙara musu yarda, amma duka biyun su ne suka zama damuwa da tashin hankali, wanda har aka fara kiran shekaran ma da Amul Huzni, wanda daga baya aka zo aka soke wannan da musulunci ba maganan wani shekara da za a ce shekaran bakin ciki. Don haka sai ya zama mu a gurinmu shi yasa za mun ce Abu Talib za mu ce radiyallahu anhu. Sai su kuma guda biyun shine Sayyiduna Abbas, Allah ya kara mishi yarda, wanda shi kuma sai can gaba za mu ji ya musulunta bayan an yi hijira, an yi Badar, an yi Uhudu, an yi Ahzab da sauransu, sannan kuma zai bayyana musuluntan shi shi ma lokacin kuma an yi Fathu Makka kenan. To duka dai daga baya, to duka dai kuma yaya ne shi Sayyiduna Hamza, Allah ya ƙara mashi yarda, a wannan shekara na biyar ne ya musulunta. Malamai suna kawo dalilai dangane da abin da ya sa ya musulunta ɗin, wanda lura da lokaci ya yi yanzu, in Allah ya raya mu insha Allah sati mai zuwa, duk da yake sati ne wanda zai zama ranar ne kuma ranar Idi, zai zama za mu tsallake kila, ya danganta ga yadda lokaci ya bayar, amma insha Allah za mu tashi akan musuluntan Sayyidina Hamza da dalilin musuluntan nashi, da kuma musuluntan Umar da shi ma dalilin musuluntan, wanda wa'innan guda biyun musuluntansu zai ba da daman da har za a fito fili a ƙara bayyanar da addinin musulunci Bayan bayyanar wanda aka yi ɗin nan na fasda bima tu'mar wa arid anil mushrikin. Allah ya ƙara mana son manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, ya azurta mu ganin shi fin naumi wal yaqza bi jahi wa bi hurmatihi. Allah ya zaunar da ƙasar mu lafiya, ya ɗauke mana dukkan damuwoyi, ya biya mana dukkan buƙatu, ya ji kan magabatan mu bi jahi sayyidil wujudi sallallahu alaihi wasallam. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.